Wai me yasa malamanmu ba sa ba mu tarihin abin da ya faru a daidai wannan wajen? Wannan mutumin da kuka ga yana tsalle yana dukan ƙofar nan, wane ne shi? Da farko da ita wannan baiwa Allah ita ce ya ce ga Annabi Muhammadu, watan Fadimatu binta Rasulillahi, ya ce ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa malamanmu suke ɓoye mana wani abu ne? Da farko dai addinin musulunci ba addini na tsafi ba ne ba. Na biyu kuma addinin musulunci ba addini na addinin asiri ba ne ba da za a ce akwai wani abubuwa da ya kamata a ringa bayyana wa mutane, akwai wani abubuwan da ya kamata a ɓoye. Ya kamata a fito fili. Wannan mutumin ya sunan shi? Wannan mutumin, wannan tsalle da ya yi da ƙofar nan, dalilin da ita Fatimatu binta Rasulullahi ta samu ciwo a kirjinta, ta mene? Ta samu ciwo a kirjinta, dalilin wannan ciwon ya sa ta bar doron ƙasa. So waye wannan mutumin? Ya kuma sunan wannan mutumin? Idan ka san sunan wannan mutumin, ka rubuta mun a ƙasan comment. Sannan kuma kada ku manta ku min share ɗin bidiyon nan, domin wasu kila za su iya gani su masu ankara. Amma ni ina so da Allah, na manta sunan shi, da Allah ku rubuta mun sunan wannan mutumin. Waye shi wannan da yake tsalle yake tokarin ƙofar nan da ƙarfi da yaji sai ya shiga cikin gidan nan? Wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi wannan suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wannan mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ake so a taɓa. Dan Allah yanzu ko ni ƙaramin mai wa'azi aka ce na rayu da ɗalibai na shekaru ɗaya, shekaru 23, ina tare da su dare da rana, ina ta ba su karatuttukan addini dare da rana fa shekaru 23 ina tare da ɗalibai na, sai na rasu. Bayan rasuwa na da ɗan kwanaki ɗaliban nawa suka lalace, kai har suka je gidan ƴata suka yi mata irin wannan ta'addanci, suka daddake ta. Dan Allah ban zama asararren mai wa'azi ba? Wallahi na zama asararren mai wa'azi, saboda mai shekaru 23 na kasa shigar da tsoron Allah da tausayi da imani da tarbiyya a cikin zukatan ɗalibai na shekaru 23, gashi daga rasuwa na da ƴan kwanaki sun lalace. Wallahi na zama asararren mai wa'azi, ban iya wa'azi ba tunda ban iya tarbiyyar ɗalibai na ba tsawon shekaru 23. To kaga wannan in Shi'a saboda jahilci wallahi so suke su soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, so suke su nuna wa duniya kamar manzon Allah bai iya wato shigar da tsoron Allah da imani da tausayi a cikin zukatar wato ɗalibansa sahabbai ba tsawon shekaru 23, gashi daga rasuwarsa da ɗan kwanaki suka lalace har suka ji suna dukan yarsa. Kaga wannan ƙarya ne wanda duk wani mai hankali wallahi yana gani ya san ƙarya ne. Domin me? Duk duniya wallahi ba taɓa malami wanda ya iya koyarwa, ya iya canja al'umma, ya iya shigar da tarbiyya da ladabi da sanin ya kamata cikin zukatan al'umma kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Wallahi ba yadda za a ce ɗaliban manzon Allah ne za su yi wannan, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan ƙarya ne, daga ka gani ƙarya ne. Wato wannan kuma taɓa mutuncin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama. Allah kare mu da ɓata irin na Shi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa. Sannan wannan suka ne ga Sayyidina Ali. Yanzu ko ni ne aka ce gashi an zo ana yi wa matata irin wannan ta'addancin, bayan na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Manzo Allah ce dukkan wanda aka kashe sa saboda kare mutuncin kansa ko mutuncin iyalinsa to yayi shahada. Bayan na ji wannan fa a zo ana wa iyali na irin wannan ta'addanci, sannan ban ɗauki mataki ba, wallahi na cika cikakken wawa, sannan na zama solo biyu. To ina kuma ga Sayyidina Ali, wanda Sayyidina Ali fa jarumai irin su kaɗan Allah ya a duniya. Sayyidina Ali jarumi ne, jarumin jarumai. Kai ba ku buƙatar sai na muku bayani ma akan jarumtan Sayyidina Ali, saboda abu ne shahararre, kowa ya sani cewa irin su Sayyidina Ali kaɗan Allah ya a duniya wajen jarumta. To yana ji yana gani a zo ana yi wa iyalansa irin wannan, sannan bai ɗauki mataki ba. Kaga ba suka ne ga Sayyidina Ali ba, suna so su nuna wa duniya Sayyidina Ali bai kishin iyalinsa. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce addayus, wanda baya kishin iyalinsa, ma'ana bai zai shiga aljanna ba, dan wuta ne addayus. Wai suna so su ce wa duniya Sayyidina Ali bai kishin iyalinsa kenan, yana da jarumta ta yadda wa'annan da suka zo suka afka wa iyalinsa zai iya yin rugu-rugu da su ya ɗauki mataki, amma bai ɗauki mataki ba. Kaga wannan suka ne ga Sayyidina Ali.
Allah ya isa, Allah ya isa. To wannan daga ka gani ka san ƙarya ne, ƙarya ne, ba a yi wannan abun ba. Kawai in Shi'a ne saboda ma rashin tunani, in za su yi ƙaryan ba su a ƙaryar da hankali zai ɗauka. Don Allah muna sani fa lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tafi hajjatul wada', hajjin bankwana, ya tafi da sahabbansa sama da 100,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan gashin kansa ya faɗo, rige-rige suke yi suna faɗa da juna domin me? Su ɗauki wannan gashin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Akan gashin manzon Allah suna rige-rige suna faɗa da juna. Akan miyau manzon Allah suna rige-rige, kowa na ƙoƙarin shi zai wato ɗauki wannan miyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan ruwan manzon Allah suna rige-rige suna faɗa da juna, amma suna ji suna gani waɗannan sahabban aje ana dukan wani ɓangare daga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su ɗauki mataki ba. Dan Allah wannan sai an ce maka ƙarya ne. Wanda suke rige-rige suke faɗa da juna akan gashin manzon Allah, suke rige-rige da juna akan miyo manzon Allah, akan ruwan alwalan manzon Allah, amma kuma a zo ana dukan wani ɓangare daga jikin manzon Allah, ba su ɗauki mataki ba. Wallahi da a ce wannan abun ya faru ko, to wallahi da sahabban manzon Allah za su yarda su mutu gaba ɗayansu akan bawa na Fatima kariya. Wallahi wannan ƙarya ne, ba a yi ba. Yanzu ka kaddara wannan abun da gaske ne, ka kaddara da gaske ne, ya kake ji a ranka? Zaka ji zuciyarka na suya, zaka ji kamar ka mutu saboda mai bata kariya. To wallahi duk ƙaunar da kake wa manzon Allah bai ɗaya bisa miliyan ƙaunar da sahabbai suke wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To kai maka jin da zuciyarka yake suya, ina kuma ga sahabban manzon Allah waɗanda sun ninninka mu ƙaunar manzon Allah, suna ji suna gani a wani ɓangare na jikin manzon Allah irin wannan, a ce a rasa wanda zai ɗauki mataki. Wallahi wannan ƙarya ne. Ko cin mutuncin annabi ake so a yi, cin mutuncin a Sayyidina Ali ake so a yi, cin mutuncin sahabbai ake so a yi. To Allah ya isa, Allah ya isa, wannan abun ƙarya ne, bai faru ba, bai faru ba. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bata, Ubangiji Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.